Kallonmu, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, a yau ga mu a fadar Mai Martaba Sarkin Kano. A wannan rana ta 7 ga watan 11 na 2014, a yau ne Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu zai naɗa Alhaji Kabiru Tijjani Hashim, wato wanda aka fi sani da Barde, a matsayin ɗan Isan Kano. Kamar yadda kuke gani, gashi jama'a an fara hallara a wannan waje, za mu ɗauki wannan naɗi, ku biyo mu. Ni ne Muktar Haruna Aminu.
Naɗin sabon ɗan Isan Kano. Naɗin baya-bayan nan da aka yi a fadar Kano shine naɗin Alhaji Kabiru Tijjani Hashim a matsayin sabon ɗan Isan Kano. Wannan naɗi, Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu shine wanda ya naɗa shi a matsayin ɗan Isan Kano a ranar Juma'a 7 ga watan Nuwambar 2014 a fadarsa. Sarautar ɗan Isa sarauta ce mai kima da daraja a jerin sarautun 'ya'yan Fulani. Masarautar Kano daɗaɗɗiyar masarauta ce mai tarihi da ta kafu sama da shekara 1000 da suka shuɗe. Masarautar Kano ta shafe tsawon lokaci tana gudanar da harkar mulki, kuma an samu gidaje daban-daban da suka yi mulkin shi ainihin garin Kano. Fadar Kano ta shafe sama da shekaru 1000 tana gudanar da naɗe-naɗen sarauta a matakai daban-daban da kuma mukamai daban-daban, daga kan hakimai, dagatai da masu unguwanni. Naɗin sarauta Ya fara tun daga gidan farko na sarautar Kano, wanda kuma tsarin yana ɗan caccanja salo daga lokaci zuwa lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da wannan rana da muka ga ɗan uwanmu Kabiru Tijjani Hashim ya zama ɗan Isan Kano kuma hakimin Warawa. Allah ya ƙara taimakonsa, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ji magabatanmu, Allah ya gafartawa mai girma Galadiman Kano, Allah ya gafartawa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, kuma duk wanda suka mutu Allah ya gafarta musu, magabatanmu duk gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, Allah ya sake, Allah ya ƙara. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da nuna mana wannan rana. To alhamdulillahi, kullum a koyaushe muna ganin ya kamata matasa su lura su kuma jajirce wajen farfaɗo da al'adunmu, musamman a wannan lokaci da muke ciki, saboda muna matuƙar neman irin wannan abubuwa. Saboda haka muna farin ciki ƙwarai da gaske, kuma mun ga inda matasa suke a koyaushe suke ƙoƙari da farin ciki a koyaushe, ko lokacin mai martaba sarkin Kano marigayi, ko kuma a wannan lokacin wannan sarki, in an fito ake ganin matasa suna alhini da sauran abubuwa. To muna farin ciki ƙwarai da gaske, muna so su ci gaba, kuma wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda zai taimaka wa ƙasarmu da addininmu da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna wa Allah godiya da ya kama wannan rana da aka raɗa ɗan Isan Kano, Malam Kabiru Tijjani Hashim, ɗan uwana. Rana ce babba mai farin ciki ƙwarai da gaske ga dukkaninmu, dukkanin kafatanin a gidan Dabo. Muna yi wa mai martaba sarki godiya saboda zumunci da ya ɗauko ɗan uwanmu ya saka shi a wannan sarauta. Kuma a haka kullum ake so ɗinke zumunci. Wannan shine ɗinke zumunci. Allah ya ji ƙan Galadiman Kano Tijjani Hashim, Allah ya ji ƙan mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji ƙan Sir Muhammadu Sanusi, Allah ya ji ƙan Alhaji Aminu Sanusi, Ciroman Kano, da dukkanin iyayenmu da suka rasu. Amma wannan rana ce ta farin ciki ga dukkaninmu gaba ɗaya. Muna wa Allah godiya. Kano dama an san su da riƙe al'ada. Kuma kusan duk hakimai da sarakunan da ake za a ga a shekarun da suke yin wannan abubuwa. Suna yi ne shekara 30, waƴansu suna yi ma ƙasa da haka suke yi. Saboda haka abu ne na alfahari. In abu ne wanda yake na ƙyama, ba za a ga mutane suna ɗauka ba, suna yi ba a shekarunsu ba. Duk nan mu ba mu kai waƴannan shekarun na iyayenmu da kakanninmu ba in aka duba, amma ga abubuwan duk mun ɗauke su. Ga sarkin shi ma yadda ya yi, amma duk girma ne. Saboda haka in matasa suka ɗauki wannan abu da hannu biyu za su gani, saboda al'adarmu ba al'ada ce ta banza ba, al'ada ce wacce ta haɗa da addini. Saboda haka mu mun gode wa Allah, kuma muna kiran matasa su duba su gani menene a ciki. Kuma in ka zo za ka gani cewar in an yi sallah za ka ga matasa ne duk suke zuwa ana irin wannan da irin sarkin kara da ake yi da sauransu. So wannan ma kawai ya isa kowa ya gani a matashi. Saboda haka wannan abu ne wanda yake na alfahari ga kowa.
Wannan rana ita ce ta biyu a duniya da na yi farin ciki wanda ban taɓa yin irinsa ba. Farin ciki na farko a lokacin da aka naɗa ɗan uwana shaƙiƙina Galadiman Kano, ranar na kwana cikin farin ciki mai yawa.
Yanzu kuma da na ga wannan rana ta wannan ɗa namu da aka naɗa shi ɗan Isan Kano, to wallahi tallahi kaman wancan farin cikin yake a gona. Saboda na san marigayi ya bar baya, kuma mu iyalinsa za mu ji daɗi. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya riƙan mana gabaki ɗaya, ya ba mu alheri, shi kuma Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa. Al'amara sun cancanja, yaran yanzu sai dai haƙuri. Wani ma an ka faɗa masa al'adar zagin ka zai. Kuma wani abu ya zo duniya ma zan ce ba ƙasan nan ba, game da ganye da ƙwayoyi iri-iri, yara da manya ma sun yi zurfi a ciki. Ai sai dai addu'a, ba wani abu sai addu'a.
Hakiman fadar Kano sun kasu kashi-kashi. Akwai 'yan majalisa da suka hada da waziri, galadima, madaki, wambai, sarkin bai, makama, sarkin dawaki mai tuta da dai sauransu. Mulkin sarauta mulki ne mai tsari wanda ba a fiye naɗa mutumin da bai dace ba. A sakamakon duk wani wanda za a naɗa, lalle ne sai ya tsallake tantancewar waɗannan majalisa ta masarauta kafin a amince da naɗin nasa. Da zaran an amince da naɗin hakimi, dagaci, mai unguwa, limami da duk wani mai mukami a gaban sarki, to haƙiƙa babu abin da zai raba shi da wannan mukami idan ba ya aikata wani babban laifi ba.
Sunana Ambassador Ahmed Umar. Dangantaka ta da Ɗan Isa cewan ina ɗaya daga cikin, ko na yi amince cewa ina ɗaya daga cikin mutanen da suke da kusanci mai zurfi da marigayi Galadiman Kano. Galadima uba ne zan iya cewa a wajena ta fannoni da dama. Baicin shi kansa yadda ya ɗauke ni, ya tashi da mahaifana, dan haife su waje guda, kuma tun daga lokacin nan aka samu kyakkyawar alaƙa tsakanin Galadima da mahaifana, kuma har ta zo gare ni. Kuma duk lokacin da na tashi da wayona na fara aiki muke tare da Galadima, kuma ba shakka Galadima uba ne a wajena. To zan iya ɗaukan shi Ɗan Isa a ɗan uwana kuma a ƙanina. Muna cikin farin ciki ƙwarai da mai martaba Sarkin Kano ya zartar da wannan hukunci, wanda mu muna gani abu ne wanda aka yi domin a raya gidan marigayi Galadima. Wannan kuma ya faru ne saboda irin ayyuka na alheri daban-daban iri-iri da Galadima yake wa jama'a, yake wa masarautar Kano, kuma ba ma mutanen Kano ba, Galadima ya shahara a Najeriya gabaki ɗayanta. Kuma alhamdulillah ya riƙe makamai tun lokacin Premier, daga lokacin nan ya riƙe sarautu da dama, kuma yana da abokai, yana da al'amura iri-iri da kasuwanci da sauransu.
Wanda a duk lokacin da ake buƙatar wani taimako, Galadima zai iya kai buƙatarsa ga kowa a cikin Najeriya nan domin a warware wannan matsalar. Shi mutum ne Allah ya yi shi jira yake a zo a ce mashi ga matsala. Daga an ce ga matsala, to ba shakka Galadima ba za ka tashi ka tafi a hannunka ba komai ba. Galadima sai ya yi iyayensa, in ma ya kama da kansa zai tashi ya tafi, ba ta gagare shi ba. Shi dai a kullum duk nauyin da aka ɗora masa zai ƙoƙari ya tabbatar cewa ya ba da gudunmawarsa, kuma iyayen da zai iya yi sai wannan matsala ta warware. Kuma abin daɗi shine cewa Galadima ba wai sai ya san ka ba, ka zo da matsala gare shi ko bai san ka ba zai ce mai matsalar ka, kuma wallahi Galadima zai yi abin da zai iya yi ya warware wannan matsalar. Shine wani abu daga cikin ni dai ban taɓa ganin ɗan adam mai kamar irin wannan, mai irin wannan abun ba. Abin da ya sa ku nace haka shine, na farko Galadima ya ba wa zuriyar 'ya'yansa gaba ki ɗaya tarbiyya mai kyan gaske. Duk gaba ɗaya 'ya'yan Galadima sai dai a ce san barka. Kuma duk wanda ke hulɗa da shi a wani tsawon lokaci za ka tabbatar cewa 'ya'yansa an ba su tarbiyya mai kyau, ta girmamawa, ta sanin ya kamata, ta karamci, ta kawaici. Duk Galadima ya taso da 'ya'yansa ta wannan tarbiyya. Kuma alhamdulillahi shi Barde, ko za mu ce Ɗan Isa, Barde a da a sunansa kenan, a Ɗan Isa na tabbatar ya kasance shine babba a gidan nan. Kuma Allah ya zo ɗora mashi wannan nauyi, babu dalilin da ba zai sa mu kyautata zato ba. Dama yana da hali mai kyau, kammalallen mutum ne, ya san darajar mutane, kuma ya tashi ya ga abin da mahaifinsa yake yi, kuma yana jin irin abubuwan da mutane suke bayani akan mahaifinsa. Yanzu taron da aka yi jiya, ai ba wani abu ba ne saboda mahaifinsa aka yi, saboda irin yanda har yanzu ake jimami na irin rasa Galadima da aka yi a Kano. Kuma mutane suka fito suka nuna soyayya da ƙaunan nan da suke masa, suka ga cewa to wannan so da ƙaunan nan ya kamata na yanzu a bawa wannan magaji nashi. So saboda haka na kyautata kuma na yadda da kuma taimakon Allah ya tashi ya ga abu ana yi, kuma ya tashi daga babban gida. Na tabbatar cewa sabon Ɗan Isa zai ci gaba da wannan ɗabi'u masu kyau, masu inganci na taimakon jama'a, na kyautata wa kowa ya zo wajenka. Wato Galadima, Allah ya ji kansa, yana da halaye masu kyau da gaske da yawansu, amma a cikinsu wanda ya fi taɓa min zuciyata a kowane lokaci kuma nake jajanta masa, irin wannan zaman na cewa a kullum kana zaune cikin shiri wanda zo da matsalarsa, ko waye kuma, ko ya san shi ko bai san shi ba, ya nemi ya yi iya abin da zai iya warware matsalar nan. Wannan abin yana bani sha'awa ƙwarai da gaske da shi. Kuma ni kaina na tsaya na dubi rayuwa, na ga to cewa abin da kawai mutum zai wa Galadima, ya ƙoƙari irin wannan misali da ya bari mai kyau, ka ga cewa kai ma ka aiwatar da shi a rayuwarka. Duk wannan so da ake nuna masa da ƙauna da ake jimamin rashinsa, ba yana da nasaba da wannan irin taimako da yake wa al'umma gabaki ɗayanta. Mu ƙoƙari mu ji tsoron Allah da abin da muke. Kowannen lokaci zai zo, wata rana za mu mutu. Kuma a matsayinmu na musulmai mun yarda cewa duk abin da kai a duniyar nan za ka tsaya gaban Ubangiji, za a yi maka tambayoyi a kai, ba ma irin na shugabanci. Za a tambaye ka, ka ba da dalilai na abubuwan da kai. To ina kira ga shugabannin gabaki ɗaya, kowa mu tsaya mu ƙara riƙe Allah, mu ƙara tsayawa mu ji tausayi, mu ƙara tsayawa mu taimakawa wanda suke neman taimako. Kuma duk abin da aka sa tsoron Allah a ciki, Allah zai taimake ka. Su kuma jama'a gaba ɗaya shine su ci gaba da girmama shugabanni.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai. Wato ba abin da zan yi wa Allah sai godiya da ya bani wannan dama, ya sa na zama, Allah ya nufi Sarkin Kano da ya naɗa ni ɗan Isan Kano. Na gaji sarautar da mahaifina ya fara yi.
Kuma ba abin da zan yi wa sarkin Kano sai godiya. Allah ya saka masa da alheri. Shi ma Allah ya kyautata bayansa don alfarman manzon Allah. Matasa kafin riƙe al'ada, ilimi da koyon sana'ar hannu ya kamata su fara. Mutum ko yana da ilimi ya koyi wata sana'a. In ma yana aiki yana wata sana'a zai iya riƙe kansa da kansa. Na ɗaya kenan. Sannan mutum ya samu ilimin Arabiya, ya samu na boko. Don mutum ya samu wannan abun, shi da kansa zai yi wa kansa da kansa faɗa. Ya iya riƙe kansa, ya iya zama da jama'a, ya kuma san mutuncin kansa da mutuncin sauran mutane.
Mun gode wa Allah ga irin wannan abu da ya mana. Shi wanmu ya fara sarauta ta wadda Galadima ya fara yi, sannan kuma muna murna da wannan abu sosai ba kaɗan ba gaskiya. Don ni yanzu in na ce ga irin murnar da nake yi, ba zan iya fito da ita in ce ga irin murnar da nake yi ba.
To alhamdulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Sa'adatu Hashim. Ni kuma ƙanwa ce ga Galadima, ni ce ƙaramarsu. Kuma wannan yaro da aka yi wa sarauta ɗa ne a gurina. Kamar a hannuna aka haife shi, saboda ni dai tun ina da shekara 5 nake hannun Galadima bayan babanmu ya rasu. Ya riƙe ni tun ina da shekara 5 kuma ya yi min komai kamar wanda ma bai wa ɗansa ba ya yi min. Saboda haka kamar ya nake a gurinsa, kuma waɗannan yaran duk tare mu muka yi rainonsu, mu muka tashi tare da su gabaki ɗaya.
Allah ya taya shi riƙo, Allah ya tabbatar masa da alheri. Shi kuma Galadima Allah ya saka masa da alheri, Allah ya gafarta masa. Kuma ya yi masa tarbiyya mai kyau. Ya nuna masa, ya koya masa juriya da haƙuri.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana. Alhamdulillah. Muna godiya da mai martaba sarki Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu. Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah shi kuma wannan nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙewa. Wannan nauyi na mahaifinsa, ce mahaifinmu, Ubangiji Allah ya bashi ikon ɗauka. Allah ya bashi wuyan ɗauka, Allah ya bashi ikon ɗauka.
Sarautar Kano ta yi gidaje har guda huɗu, su ne kamar haka: Gidan Bagauda, Gidan Rumfa, Gidan Kutumbi da Gidan Fulani, wanda su ne a yanzu suke yin mulki. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shine sarki mai ci, kuma sarki na 57 tun daga Bagauda, kuma na 14 a jerin sarautar Fulani. Gidan Bagauda su ne gidan farko da suka fara yin sarautar Kano. Gidan Bagauda sun kwashe kimanin shekaru 464 daga shekarar 999 zuwa shekarar 1463 miladiya. Kuma gidan Rumfa su ma sun kwashe tsawon shekaru 160 suna gudanar da wannan mulki daga shekarar 1463 zuwa 1623 miladiya. Gidan Kutumbi sun kwashe tsawon shekaru 184 suna mulkin Kano daga wannan shekara ta 1623 zuwa 1807 miladiya. Sarki Muhammadu Alwali shine sarkin Haɓe na ƙarshe a tarihin masarautar Kano. Mulkin Fulani ya fara ne wannan shekarar ta 1807 miladiya bayan faɗuwar Haɓe. Lissafin sarakunan Fulani da shekarunsu na mulki. Na bakwai, Sarki Alu, 1894 zuwa 1903. Na takwas, Sarki Abbas, 1903 zuwa 1919. Na tara, Sarki Usman na biyu, 1919 zuwa 1926. Sai na goma, Sarki Abdullahi Bayero, 1926 zuwa 1953. Na 11, Sarki Sunusi na ɗaya, 1953 zuwa 1963.
Na 12, Sarki Inuwa, 1963 zuwa 1963. Na 13, Sarki Ado Bayero, 1963 zuwa 2014. Na 14, wato mai ci a yanzu, wato Sarki Sunusi na biyu, 2014.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na naɗin sarauta, wanda a yau ne mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya naɗa Alhaji Kabiru Tijjani Hashim a matsayin ɗan isan Kano.